Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Rugar Saje. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Rugar Saje ya ƙunsa. Rugar Saje, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Mairoji, Mairoji, wallahi ki fita daga idona na rufe, ba na son wannan sakalcin naki. Na banza da wofi. Banda iskanci, kaf rugar nan wa kika ga ya bar ɗiyarsa mace tana wani karatun boko? Banda Allah ya rufa miki asiri kin yi ƙaramar sakandare, da tuni ba kina da yara biyu ko uku ba. Shiru matar ta yi tana kallon Maryojin da take ta faɗa. Sai tura baki take yi, tana matsar ƙwalla. Kwafa ta yi cike da takaici ta ce, ai wallahi bari baffan ki Jauro ya zo. Mu haɗu mu je mu samu Hamma Giɗaɗo a yi maganar aurenki da na Makaɗi sarkin kasuwa. Tun da daman ya daɗe yana biɗa. Kuka ta fashe da shi cike da ƙuruciya ta ce, ni wallahi Gwaggoji ba na son wannan sarkin kasuwan. Ni da na yi karatun boko sai a haɗa ni da wanda bai yi ba, ni mijin da zan aura a birni yake. Kuma zai zo ya aure ni ya tafi da ni. Karan da ke gefe Gwaggoji ta ɗauka ta maka mata. Cike da takaicinta ta ce, insha Allahu ba za ki kuma cin Laraba a gidan nan ba. Saba'ar watan nan za mu aurar da ke mu huta, kafaffiya 'yar Allah ba ni. Baki ta tura ta nufi soro tana ƙunƙuni. A bakin ƙofar soron ta ci karo da Mamuda. Baya ta ja tana kau da kanta daga gare sa. Dan wani ɗan banzan wari yake kamar me. Shi kuwa kallonta yake tun daga sama har ƙasa. Wani yawu ya haɗiya da ƙyar yana jin yadda ko'ina na jikinsa yake amsawa. Kawai ganinta da ya ma ya wadatar ba sai ya shiga ciki ba. Daman ita ya zo gani kuma ya ganta. Rabawa ta yi ta gefensa za ta wuce ya saurin kamo hannunta yana tsare ta da idonsa masu cike da kayan maye. Ƙoƙarin fizgewa take amma ya hana ta. Cikin wata irin murya ta riƙaƙƙun 'yan iskan gari ya ce, Merota, kina guduna ni kuma ina bin ki ko? Alƙur'an ki kuka da kanki duk ranar da aka bani ke matsayin matata. Kai yuhuhu ranar za a ga yadda ake kuɗumo. A radun Allah sai na fanshe duk wata tijara da kike min Mero. Ya ƙarashe maganar yana wani rausayar da kai. Cike da takaicinsa ta fizge hannunta da ƙarfi ta fice tana murguɗa mai baki. Gidan su ta Alhaji ta nufa, daman nan ne wajen yawonta sai ko gidan Yadiko Tako, 'yar babarta. Da yamma ta yi Baffa Jauro ya zo. Nan suka zanta yadda abu zai kasance, amma sun bar maganar a tsakaninsu. Idan na Makanɗin ya turo iyayensa to sai a yi magana, idan kuma bai turo ba sai a haɗa ta da Mamuda. Tun da daman ai irin abun nan za su yi, irin gida bai ƙoshi ba za a ba wa dawa. Kofin da ke hannunsa Ahmad ya kalla har kusan mintuna 10 da haɗa kofi ɗin, amma har yanzu bai kai bakinsa ba. Kafaɗarsa ya dafa cikin taushin murya da tarin ƙaunar da yake wa ƙanin nasa ya ce, Malik. Ɗagowa ya yi ya kalli yayan nasa, sannan ya kuma mayar da kansa ƙasa. Me yake damunka? Akwai matsala ne? Kansa ya girgiza yana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ce, haka nan gabana faɗuwa yake sai nake jin kamar wani abu zai faru a Rugar Saje. Tun safe nake jin wannan sabon yanayin. Tafin bayansa Ahmad ya yi cikin dauriya ya ce masa, it's okay, ba abin da zai faru sai alkhairi. Ka yi addu'a ka ji. But bro, you know that ina da ajiya a can ko? If something. Bai ƙarasa ba Ahmad ya janyo sa jikinsa ya ɗan rungume. Cikin muryar rarrashi ya ce, I know, but insha Allah ba abin da zai faru. Tashi mu je ka watsa ruwa ka samu ka yi barci. Da ƙyar ya lallaɓa sa suka wuce ɓangaren su. Da kansa ya haɗa masa ruwan wankan mai zafi don yanayin na sanyi ne. Zuwa ya taimaka masa ya rage kayan jikinsa ya raka sa har bakin banɗakin ya shiga. Shi kuma ya dawo ya fara duba masa kayan da zai sa. Dare mahutar bawa, haka masu iya magana suka ce. A wannan daren kowa ya ƙudundune cikin abin rufa kasancewar lokacin sanyi ne. Mairoji tana bayan Gwaggoji sai sharar barcinta take cike da jin daɗi. Hayaniyar jama'a ne ya farkar da su daga barcin da suke. Hayaƙin da suka gani da ƙaurin da yake tashi ne ya sa suka farga da abin da ke faruwa. Da sauri suka fito jin maganar mutane a kusa da bukkarsu. Salati suka ɗauka gaba ɗaya ganin bukkar kusa da su ta kama da wuta. Kafin ka ce meye kusan bukkokin da ke cikin rugar duk sun kama da wuta.
Nan da nan kowa ya fara gudun ceton rai. Faɗan 'yan bindiga daɗi. Ba wanda ya kula da wanda yake bi. Sai da suka kusa danganawa da bakin titi sannan aka kula da Mairoji babu ita. Kuka Goggoji ta sa ta ɗora hannu a ka. Wasu matasa aka samu tare da Mamuda suka koma. Kusan awa 2 sannan suka dawo babu ita, sai baƙin labarin kwashe musu shanaye da kaɗa garke da kuma ƙona rugage da aka yi. Sosai Goggoji take kuka, don ta rabu da Safiya ne shekara 14, ga shi 'yar da ta bari ita ma ta bi bayanta. Kuka Goggoji take yi kamar ranta zai fita. Faɗi take shi kenan Mairota, shi kenan ke ma kin yi nesa da ni. Na rasa Safiya ke ma ga shi na rasa ki. Ya Allah duk inda Mairoji take ka zama gatanta. Ya Allah ga baiwarka nan ka tallafi rayuwarta a duk inda ta shiga. Ka sa ta faɗa hannu na gari. Kowa da ke wajen amsawa yake da amin. Masu kuka na yi da kuma masu matsar ƙwalla. Da haka suka ƙarasa ɗayan rugar da ke gaba da su sosai, duk da ba ta da yalwar mutane kuma bukkokin ciki ba su fi 10 ba. Rugar na Ma'u, sunan rugar kenan. Gidan Hajiya Taku suka nufa don ita ce gidanta yake da ɗakunan ƙasa har uku da kuma shafaffen siminti a tsakar gidan. Sai bukkoki huɗu da rumbu guda biyu a gefen guda. Sallama suka yi suka shiga, iya matan da suka tsira, mazan kuma suka tsaya daga waje. Da magagin barci a idonta ta fito tana tambayar waye da 'yar cocilarta a hannu. Ganin Goggoji ya sa ta wartsake cike da fargaba ta ce, Goggoji lafiya kuwa a wannan dare? In ce dai ba farmaki aka kawo muku ba? Ta faɗa tana kallon matan da ke tare da ita, wanda yawanci duk danginsu ne, da matan 'yan uwansu maza. Kuka Goggoji ta fashe da shi, daman kaɗan take jira. Cikin tashin hankali Tako ta matso wajenta tana tambayar ta mai ya faru. Wata a cikin matan Baffa Jauro mai suna Laraba, ita ta yi mata bayani da kuma rasa Mairoji da aka yi. Zaman daɓaro Tako ta yi tana salatin da ya ɗau hankalin yaranta da ke bacci, da kuma mijinta. Fitowa suka yi suna tambayar me ya faru, nan aka faɗa musu. Kuka Ummilo ta saka don ƙawar Mairoji ce sosai. Laure kam taɓa baki ta yi a ranta ta ce wataƙil ma ita ta bi su, wannan mai idon a tsakar ka ɗin. Da ƙyar aka rarrashe su sannan aka yi wa mazan magana suka shigo. Ɗakunan nan na ƙasa guda biyu aka ba su suka ɗuru a ciki, matan kuma suka shiga bukkokin. Da haka a takure aka kai asubahi. Duk da cewa ba wanda ya samu barci a cikinsu sai yara ƙanana. Washegari da safe kusan kafafen yaɗa labarai sun yi kasuwa da sammakon sanarwar 'yan bindiga daɗi sun tashi wata ruga da ke Jigawa, bayan sun kaɗa garken shanaye da na sauran kiwo, sannan sun yi gaba da 'yan mata uku daga ciki. Hankali tashe Alhaji Badan ya shigo gidansa yana saɓa malum-malum. Idan ka gansa za ka yi zaton cewa a kai ga gawar babarsa a nan. Tsabar yadda fuskarsa ta yi kukut da tashin hankali. Da Ahmad suka fara cin karo. Ya yi saurin kama hannunsa ya ja shi zuwa falonsa. Da ƙyar ya iya daurewa ya yi masa bayani, shi ma hankalinsa kamar ya so ya fi na uban tashi. Ya ce, amma Abba kar mu bari Malik ya sani, wallahi zai iya tashin garin nan baki ɗaya. Daman tun jiya yake ce min gabansa na faɗuwa kamar akwai abin da zai faru a rigar Saje. Yanzu kam idan ya ji wannan baƙin labarin ba makawa sai hankalin kowa da ke garin nan ya tashi. Kasa ƙarasawa ya ganin kallon cikin idon da Malik ɗin ke masa. Da alama ya daɗe a wajen kuma ya ji duk abin da suka faɗa. Bai musu magana ba sai barin falon da ya yi ya fita waje. Kallon Ahmad Abba ya bakinsa na rawa ya ce, ya ji mai muka ce? Ahmad ya ji fa, shi kenan ni kuma tawa ƙaddarar kenan. Da sauri suka bi bayansa sai dai ba su same sa ba amma sun samu tsarabar ƙarar motarsa ya fita daga gidan da shegen gudu. Hankalin Abba ya gama tashi, shi ma mota ya nufa Ahmad ya bi bayansa. Suka rufa wa Malik baya, sai dai ba su ga ma alamarsa ba ko kaɗan. Kai tsaye Jahun suka nufa don a nan yankin da rugage suke. Yana sharara gudu yana zancen zuci. Wai an yi gaba da Mairoji, shi fa ganin abin yake yi wasa, sai ka ce wata 'yar bebin wasan yara. Wayarsa ya janyo ya fara laluben namba ɗin CP, bugu biyu ya ɗauka yana tsokanarsa. Kamar yadda suka saba, bai kula su ba har ya gama don kansa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ba maganar wasa ce ta sa na kira ka ba friend. Ina cikin matsala, ka ji labarin harin da aka kai rugar Saje ai. Da sauri CP ya ce, of course ina da labari, yanzu haka ma muna cikin rugar da tsirarrun mutanen da suka tsira. Ka san mutanen nan sun yi ta'adi da yawa don har da gawar mutane kusan 10 muka tarar. Banda ƙona musu muhalli da aka yi, ai waɗannan mutanen. Bai ƙarasa ba Malik ya tsai da shi don CP kam ba dai zuba ba. Shi kenan ni ma ina hanya, in na zo za mu tattauna.
Bai jira cewarsa ba ya gintse wayar, mintuna 30 ya ƙarasa. Gefe suka koma da CP ɗin ya mai bayanin komai. Abin ya saka CP a cikin ruɗani jin cewa har da wai ƙanwar Malik ɗin a cikin 'yan matan da aka ɗauke su uku. Nan ya kwantar mai da hankali tare da mai alƙawarin za su zage dantse su yi iya bakin ƙoƙarinsu don ganin an ƙwato su. Tunda su ba 'yan garkuwa ba ne balle su jirayi lokacin da za su buƙaci kuɗin fansa. Suna nan tsaye har su Abba suka ƙaraso. Bayan sun gaisa ne CP da kansa ya kuma yi wa su Abba ƙarin bayani tare da kwantar musu da hankali. Daga nan ya yi musu sallama ya tafi. Daman kuma abin da ya sa ya zo don Malik ne da ke matsayin abokinsa. Ya san nan rugar ita ce tushen iyayensa da shi kansa. Shi ya sa ma ya mai karar zuwa, ban da haka da ba zai zo ba sai dai ya ba da umarnin a yi duk abin da ya dace. Kallon su yake yi a ɗage ɗaya bayan ɗaya, a kan Baɗejo idonsa ya sauka. Kallon wani yaron sa ya mai alama da ido sannan ya shiga. Ɗan ɗakin kantin da suka yi inda nan suke kwana. Kama hannun Baɗejo aka yi suka tura ta ɗakin suna daga waje. Sun yi wa tantin ƙawanya, kuka ta sa tana kare jikinta don babu wani suturar arziki a jikinta. Kukan da take ne ya sa su Mairoji da ke wajen su ma suka sa kukan, don ko ba a faɗa musu ba sun san me za a yi mata a ciki. Tsawar da aka daka musu ce ta sa suka yi gum da bakinsu sai kukan zuci da suke yi. Jin ihun Baɗejon da magiyar da take ne ya sa suka kuma sakin wani kukan. Suka ƙanƙame juna ita da ɗayar da ko sunan juna ba su sani ba. Su kuwa masu gadin banda dariyar ƙeta da mugunta ba abin da suke yi. Sai bayan wasu lokuta sannan aka wurgo ta waje. Tarairayar ta da gudu Mairoji ta yi a kanta ta lulluɓa mata hijabin da ke jikinta. Ba su hana ta ba masu gadin, sai ma ɗauke kai da suka yi. Ganin kamar babu alamar numfashi a tare da ita ya sa Mairoji ta fara neman inda za ta ga ruwa. Ko ta kan shi ogan da ya fito daga tantin yana kallon ƙarfin halinta ma bai bi ba. Da ƙyar ta samo ruwan ta shafa mata. Wani gwauron numfashi Baɗejin ta sauke tana fashewa da wani kukan tana ƙanƙame jikinta. Kallon garadan Mairoji ta yi cikin dakiyar da ita kanta bata san tana da shi ba ta ce,
Sai ku haɗa man ruwan zafi ai. Kallon ogansu suka yi shi kuma ya gyaɗa musu kai, nan da nan kuwa suka hura wuta suka hau dafa ruwa. Tasowa ta yi ta tsaya gaban ogan cike da tsiwa da rashin tsoro ta ce, "Wallahi ka ji ƙatuwar kunya. 'Yar cikinka ka haƙe wa ba tausayi bare imani. To ka rubuta ka ajiye, ita wadda ka keta wa haddin insha Allahu sai ta zamar maka ƙarfen ƙafa kuma za ka ce na faɗa maka." Dariya ya sa yana shafa ƙasumbar da ta mai da shi tamkar wani ɗan bunsuru. Kafe ta yi da ido ya ce, "Gaskiya kin burge ni yarinya, jarumtarki ta yi min. Dole ne na rene ki na tsawon wani lokaci. Na san kafin cikar shekara 3 mai kyau Allah kaɗai ya san kayan da zan mora a nan." Mai da hankalinsa ya yi a kan yaransa cikin ɗaga murya ya ce, "Daga yau wannan yarinyar ta zama sarauniyar wannan yankin. Duk wanda ya kuma ɗaga kai ya yi mata kallo da ban yarda da shi ba zan cire mai idanuwa ne." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.